Hajiya Saratu, mu ɗan yi ɗauraya akan wannan ƙungiya taku ga wanda ya kama tashar rediyon mu a yanzu. Ko za a ɗan ƙara yi musu bayani akan abubuwan da ƙungiyar ku take yi?
To, wato ƙungiyar Daso Entertainment Limited ƙungiya ce, ko in ce kamfani ne duk dai wanda ya shahara a ɓangaren tallafawa marasa galihu, kuma a ce gajiyayyu, ya haɗa komai, da kuma masu rangwamen hankali, da kuma masu hankalin ma duka.
Su ma duk dai duka.
To tunda mun yi sallama ƙofar gidan mutum a ƙauyuka, ba ma yi abin ni gaskiya. A ƙauyuka sai mu ce salamu alaikum, ga tallafi daga kamfanin Daso Entertainment. To kin ga wannan kamfanin Daso Entertainment kamfani ne mai tallafawa na ƙasa, mabukata, gajiyayyu Da 'yan gudun hijira duka.
Mabuƙaci dai kenan.
Ba inda ba ma bugawa, mu bugawa can, mu bugawa nan, mu bugawa nan.
Duk dai don a tallafa a gudu tare a tsira tare.
Sannan kuma da harkar MC. MC, ma'ana gidajen biki da taron, ko taron siyasa ko taron kamfanoni ko taron kowace ƙungiya, ina yin MC a wajen.
Wato gabatarwar guraren biki kenan.
Eh, sannan kuma muna yin stage drama a nan inda ake taron domin a ƙawatar da jama'a.
Wato wasan daɓe kenan.
Wasan daɓe da abokanan sana'a ta na fim.
Na'am. To mai sauraro, za a iya lalubar mu ta lambar waya kamar haka: 07058202277, 07058202277.
Akwai kuma 09022528679.
Na'am. To kafin mu fara ɗaukar layukan waya, Sa'adatu, ko da akwai wata tambaya da za a yi wa Hajiya Saratu Gidado?
Eh, ga dai kira ya shigo, bari mu ji.
Na'am, to.
Salamu alaikum.
Na'am, to ga wani tana kan. To assalamu alaikum, da wa muke tare? To shi ma dai wannan kiran mun rasa shi. To ga wani dai.
Dan Allah ya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum salam, da wa muke tare?
Magana Nasu Ibrahim Koki, Shehin Zamani, jagoran Falastina. To an gaya ƙoƙari.
To malam jagoran Falasɗinawa, an ji da wa muke tare kenan.
Ina yi wa Hajiya da so barka da zuwa.
Na gode, malama.
Saboda abin da ya bani sha'awa, kwanan da suna zaune ana da program a Arewa 24. Wallahi sai na ji wata mata wani marayu tana cewa a irin mutane da ke taimaka mata, lissafin mutane uku. Sai ta ce da kuma ita Hajiya Daso. Wallahi abin da ya bani sha'awa ya burge ni. Da na gani ita dai Daso ƴar wasan kwaikwayo ce. Ko mai ƙoƙarin faɗakar da mutane da wasu abubuwa na yau da kullum na rayuwa. Abin da ya bani sha'awa, na ga wannan hidima da ke, wallahi suka ce ta kawo musu makaroni da taliya da mai da kuɗi. Ni abin da ya bani sha'awa, kaga harkar wasan nan sai akwai mutanen arziki, mutanen kirki a ciki.
Sosai.
Wannan sai ƙara jan hankali ki da su ki ci gaba da wannan abin alheri.
To na gode.
Wannan nasara ce a rayuwarki, nasara ce a rayuwar bayan, nasara ce a rayuwar iyaye. Ubangiji Allah ya ƙarfafa gwiwa.
Amin.
Ci gaba da wannan aikin alheri dan arziki sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Na gode.
To Hajiya Saratu Gidado, kin ji abin da Shehu Zamani ya ce. Kin ga kenan kamar al'umma wasu daga cikinsu suna muku wani irin kallo kenan na daban wanda kamar da ba kwa shiga cikin mutane kenan. Na'am. To ko da akwai wani kira ta nan? Bara mu ɗauki wani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Kuna tare da Abba Alhassan Inuwa da ke nan unguwar Ɗan Kargo Gama Brigade.
Masha Allah. To Malam Abba, me za a ce kenan a game da wannan tattaunawa da muke?
Ina yi wa babbar baƙuwarmu, yayarmu kuma uwarmu kuma antinmu barka da zuwa wannan shi mai tarin albarka.
Yawa, barka ka dai.
Kuma a gaskiya mun yi matuƙar farin ciki da jin yadda take tallafa wa 'yan uwanmu gajiyayyu. Amma ni tambaya ta ga uwar marayu ga baki ɗaya da kuma masu rangwamen hankali da masu ƙarancin ƙarfi ita ce: wace gudunmawa wannan gidauniya ta su take shiryawa ga kamar ƙananan yara domin a ɗora su akan harkar zuwa makaranta da za su tallafi akan wannan karatun nasu?
To.
Allah ya saka muku da alkhairi. Abba Alhassan Inuwa daga.
Amin. Ka san aka Hausa suka ce in dambu ya yawa baya jin mai sosai. Eh, yanzu dai da yake kuma ƙungiyar yanzu ta fara. Ne kamfanin Daso Entertainment yanzu ma ban fi shekara 2 ba da fara da buɗe shi ba. To a hankali Allah ya da wannan ma ɓangaren ƙananan yara muna nan tafi da izinin Allah. Ka san abin da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan ne sai ya bunƙasa. To insha Allah.
Haka tun da kin ga tun da farko harkokin biki kuka Fara kuma sai kuka tsunduma harkar tallafi.
Harkar tallafin kayan abinci ga gajiyayyu, to yanzu kuma za a ci gaba ga ƙananan yara.
To ga wani kira yana shigowa.
Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
To alhamdulillah, suna na Alamin ta Ekona da ƙungiyar Aminan Juna.
To ka ji batun.
To alhamdulillah, ina yi wa Hajiya Saratu Gidado barka da zuwa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, ni tambaya ta, wani irin jan hankali za ta yi ga sauran al'umma, musamman masu hannu ga shuni? Duba da za ki ga wasu gaskiya ba san irin ƙungiyoyin nan ba. Wani irin jan hankali za ta yi wajen ganin sun shigo sun tallafa domin su ma a yi tafiya tare da su? Alamin da ya koya, Allah mai da bakwa gida lafiya.
Amin, amin. To kiran dai da za a yi, dama kullum za ga malamai ma na nasiha. Yana da kyau duk abin da kake ka dinga tallafawa na ƙasa da kai, samun lada ne. Kuma abin nan, duk abin da ka yi shi za ka mutu za ka tarar da shi, mai kyau ko mara kyau. To saboda haka yana da kyau masu hali su ma su shiga su dinga irin wannan, ba wai ko ba a bamu mu kamfanin Daso Entertainment ba. Mutum shi ma yana iya buɗe kamfaninsa ko ƙungiyarsa wadda zai dinga yin tallafin nan shi ma a watsu, tun da jama'a da yawa dama. Wasu kuma idan sun ga ba su da lokaci, ya danganta, ba ka da lokaci, hidima ka taimaka yawa. To kana iya kawo duk wani gudunmawa da tallafinka a kamfanin Daso Entertainment. Insha Allahu mu kuwa za mu isar da saƙo ga waɗanda abin ya shafa, waɗanda aka ce ya isar gare su. Ta lambar banki da muka bayar, kamar ɗazu ta ce waɗanda ba su kunna rediyo sun ji mu da farko ba. Akwai lambar bankin na Daso Entertainment, shine Daso Entertainment, Zenith Bank, 1016112097. Sai kuma lambar waya ita ce 08022668832. Amma layin da Allah sai wanda zai bada tallafi zai kira layin nan. Ba ma son a dinga kira ana mun bugo mu gaishe ki. Amma yasa muke bayar lambar waya kuma, saboda da yawa in an tura lambar account number ta banki za a ce ko ba mu ɗin ba. Wani yana so sai ya kira ya tabbatar, ya ji murya ce, ya ce to shikenan, to na tabbatar ke ce Hajiya Daso. To gashi nan za mu aiko da gudunmawar mu ta banki ko kuma a ta motor park.
Tasha kenan ta
Idan wasu ba kuɗin su bayar ba, kayan abincin za su bada, ko kayan sawa na hannu, ko sabo, ko turaman atamfofi, ko shaddodi. Mu muke ɗinka, mu ba teloli su ɗinka musu dogayen riguna, tunda ɗaura zanin yana da wahala. Yawanci mun fi sa a yi musu dogayen riguna su marasa rangwamen hankali ɗin. Masu rangwamen hankali haka
ne. To za mu ɗan ɗauki wasu tambayoyi da aka wallafa a shafinmu na Facebook, wato Aminci Radio mita 300.9 a zangon FM. Inda Ali Isa yake cewa yana yi wa babbar baƙuwa Hajiya Saratu Gidado barka da zuwa, kuma wai tambayar shi a nan ita ce, idan mutum yana so ya shiga wannan ƙungiya taku, akwai wata kafa ne ko kuma akwai gurbi da mutum zai iya shiga ƙungiyar ku?
To ina ansawa da gaisuwa da aka yi mini. Shiga kafa ko wannan ƙungiya tamu ta Daso Entertainment da sauran lokaci. Jaririya ce yanzu. Yanzu waɗanda suke cikin ta ba mu da yawa, mu 10 ba. Mu ne muke saka har da uniform muna da shi da komai na kamfaninmu. Eh, ta kamfaninmu muna da shi duka. To amma Allah ya yarda muna fata idan ta bunƙasa ta zama babba, muka zama muna yawo ƙasa ƙasa ma, sai duk maƙwabtan ƙasashen mu nan mu je mu kai kayan tallafi. To kin ga dole za mu buƙaci ƙarin ma'aikata sosai masu yawa, da direbobi ma za mu buƙata sosai. Da motoci in Allah ya bamu.
Ga wani saƙon kuma daga Maryam Naya, ta ce wai tana yi wa babbar baƙuwa barka da zuwa. Sannan ita tambayar ta wai a nan ita ce, ba wani kamar tsaraba ko kuma tallafi ga 'yan uwa maza sai mata kaɗai?
To yanzu misali Hajiya, farko dai an ce mace uwa ce.
Haka.
Kuma duk abin da za ka yi ka fara, mace ce abar tausayi. Ko tana da hankalin ma. Misali, bare kuma wanda aka ce rangwamen gata. Bare kuma wanda aka ce ya gudo daga ɗakinta ta baro, an wasu an kashe mata 'ya'yan ta biyo ta taho sansanin 'yan gudun hijira. So mata duk a duniya, duk yaren duniya, duk addinin duniya yana fara tausaya wa mace. To da wannan kamfanin Daso Entertainment ya yi la'akari, sai ike bi duk inda mata suke, na gudun hijira ko kuma a'a masu rangwamen gata. Abin da isa ba mu fara da maza ba, mu ce ba za mu yi ba, za a yi, ai lokaci ne. Maza yanzu, ni yanzu in dafa abinci in je cikin masu rangwamen hankali maza, muna cin abinci tare da su. Kuma ni na saba sai an yi abinci a gidana da yawa, an tafi duk lokacin da za mu. To kin ga ai ba zan iya cin abinci a haka ba.
Na'am, kuma kin ga ma dai Aka iya cewa kamar fahimtar su ko kuma ƙarfin su ba ɗaya ne da namu ba.
Maza ne.
Dan kamar mace zaka iya kaɗan kwantar mata da hankali, maza ko gaskiya za su iya mutum yawa ko wani abu.
Kuma har rawa muke yi abin mu mata, mu ya mu mata Da su mata mun je yan masu rangwamen hankali. So mazan ma tana tafi, amma su ba za mu je mu ci abinci da su ba, mu yi rawa da su ba, sai dai kawai su maza nasu in mun je, Allah kai muna sa rai za mu je na gayan Allah da Wudil, su ma akwai a nan, muna sa rai ne, ba mu samu kayan ba tukuna, amma da mun samu kayan tallafin insha Allah za mu je. Amma su sai dai mu je mu dire musu abin da Allah yi, shikenan mu aje musu sai mu taho, amma ba za mu ci abinci da su ba, ba za mu yi rawa da su ba, duk da gidan maza ne, killatattun maza an killace su.
To, masha Allah. To ga wani saƙon kuma wai daga Isa Kabiru, shi kuma yake cewa shi ma yana yi wa babbar bakuwa barka da zuwa. Ya ce wai yana da kaya na tallafin maza da yake da buƙatar zai iya bayar da su ko zai iya kawowa kenan.
Kwarai, za mu je Wudil daga gidan masu rangwamen hankali insha Allah kwanan nan. Yana iya badawa kamar yadda muka bada lambar waya, sai ya mun waya, sai in faɗi inda nake ko kuma tashar mota daga kowane gari ne ko gida a kamana, duk sai a yi. Shine lambar waya dai 08022668832.
Na'am. To ga wani kira, bari mu ɗaga shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke tare?
Kuna tare da Iwaye Balarabe.
Masha Allah. To Malam Iwayi Balarabe, an ji da wa muke tattaunawa.
Eh, gaskiya tun da nake sauraron wannan shirin, kuma duk da ake gabatar da shi da kuma mutanen da ake tattaunawa da su, gaskiya ba a taɓa tattaunawa wadda na ji na gamsu ba.
Wace shawara za a bayar ko kuma gudunmawa?
Na fahimta na ta sa ni nishaɗi gami da jinjinawa Saratu Gida da gaskiya ina matuƙar jinjina mata.
Na gode, na gode.
To
Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ƙara basira, kuma Allah ya ƙara taimaka mata akan lamarin da
Hajiya Saratu Gidado, na ga akwai wata tsaraba da kika zuwa da masu sauraro, bari mu saurare ta miji.
Ƙara volume.
Wannan waƙa ta yi daɗi.
Very slow amma ko?
Wallahi ba ta yi daɗi ai.
Amma ai ta yi.
Insha Allah. Da wata take tsaye tana jin daɗin ta ba.
Kirari ake ta yi.
Masha Allah.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Bidiyo za ta Kasuwa entertainment ne. Entertainment ne, dole sai da rawa.
Ai dole sai da entertainment.
Rawar kuma manya ake, rawar gentle rawa.
Eh mana, slow rawa ce.
Gentle rawa ce, gentle rawa. Rawar manya, rawar nutsuwa.
Ai manya ne ai.
Amin, amin.
Insha Allah. Ni ma na taka ai, na biyo mama da su.
Duk wanda na yi? Na yi mana.
Mama da mu.
A to ba su taya ni ba, suna zaune ba.
Hudun muna
Ba ka dan can matsa can kuma tana taya.
Ana mai ke kwana.
Ta zauna, ya aka kika zauna?
Ai kuwa dai.
Ya yi ko?
Masu sauraro, kuna sauraron shirin An Kwana Lafiya ne, inda a wannan safiya muke tattaunawa da shugabar gidauniyar Daso Entertainment Limited, wato Hajiya Saratu Gidado, wadda gidauniyar ta ta shahara wajen tallafawa gajiyayyu da kuma masu rangwamen hankali. Kuma duk da haka ma dai ba su tsaya a nan ba, inda suka fantsama cikin harkokin shagalin bukukuwa da kuma wato MC, wato gabatarwa a guraren bukunkuna da dai ƙayatar da wuraren biki dai. To masha Allah, yanzu kuma za mu dira akan tattaunawar da muke yi. To Hajiya Sa'adatu, akwai kira ta nan ɓangaren kenan?
Eh, ga wani yana shigowa.
To masha Allah.
Assalamu alaikum. Kamar rasa layi.
To ga wani ma dai yana shigowa ta nan, amma kuma kamar dai ya fito mun rasa shi dai. To bari mu ci gaba da ɗaukan saƙunan da aka wallafa a shafinmu na kafar sada zumunta na Facebook, inda saƙon Musa Isa yake cewa yana yi wa babbar baƙuwa barka da zuwa, sannan kuma yake cewa wai baya ga tallafa waɗannan mutane da ake, kamar ko akwai wasu ayyuka da ƙungiyar Daso Entertainment take yi, kamar su haƙa rijiyoyi ko kuma gina masallatai, ya ce a tashi lafiya.
Ai ƙungiyar Daso Entertainment kamar da na ce inuwa ce ko? Kowa yana shanta.
Kamar wani shinge ne.
Eh, kowa yana shanta.
Na'am.
Duk abin da ka sani wanda za a Taimaki ɗan adam yake buƙata muna yi.
Masha Allah.
Gina rijiyar burtsatsen ba mi ba, amma idan Allah ya sa Allah ya hore ko wani ya ba da tallafi za a yi.
Na'am, aka kawo tallafi kenan.
Gina masallatai ma muna kan yi, mun fara wani amma ba a gama ba saboda halin rashin kuɗi. To duk irin waɗannan, duk abin da ka sani aka ce fa taimakon jama'a, kamfanin Daso Entertainment gaskiya yana yi, sai dai in ba mu samu hali ba.
Kuna yin sa kenan. To Hajiya Saratu Gidado, a cikin ayyukan da kuka yi, ko za ki ɗan fito da guda ɗaya kamar wanda ya girgiza ki ko kuma in ce ya sa ki hawaye ya taɓa zuciyarki a cikin ayyukan da kuka gabatar?
Wato wanda ya girgiza ni, taɓa zuciyata shine masu taɓin hankalin nan. Idan aka baki labarin wata a ciki, dole sai ka zubar da hawaye. Dan aka nuna mana a cikin ga waccan, ita wajen haihuwa gashi gashi gashi, tun daga nan ta samu taɓin hankali. Ko kuma a ce miki waccan sai ta kashe ɗanta, bata san ta kashe ba.
Duk a cikin wannan rayuwa ta taɓin hankali kenan.
Aka kata nan gidan gajiyayyu. Wata kuma ki ji an ce miki ai waccan, wato iri-iri abubuwa, kuma kawai in na kalle su sai in ga a'a, mutane ne fa bil adama kamar kowa, kuma uwar wani ce ko kaka da tsofaffi ko kakar wani ko kanwar wani ko yar wani. Yau ga ta bata cikin familinta.
Cikin danginta.
Ina sai dai wai a kawo mata ziyara kamar a asibiti.
Shi ma an ka ziyarar wasu suna ɗari kenan.
Ba ciwon kafa ba, ba ciwon ko ba, rassa ki ga mace kyakkyawa da ita wallahi talla, amma ƙwaƙwalwa babu hankali.
Lafiya, amma kuma Subhanallah.
To wannan in na kalla danginta na can, wasu sai dai aka ziyara, wasu kuma ba a san ma dangin ba. Akan hanya aka samo ta aka ajiye ta, aka gwamnati ta saka kille saboda maimakon su yawo a titi, wasu maza marasa imani su far mata.
Subhanallah.
Kin ga a zo ana ganin gashi wancan ai har ta samu ciki ta haife gidansu nan bakin tasha ba ƙarƙashin gada, ga ba hankali ga kuma ciki. To madadin irin wannan gwamnati take dan killace su a wannan gidaje kafin Allah ya sa ana sanarwa a rediyo har Allah ya sa ƴan uwansa su gani.
A ga
In ba a samu ba kuma gwamnati ke ci gaba da riƙe su. To irin wannan idan ka gani dole ka zubar da hawaye. Ka ga wai kai ga ka talaka kana kuka, kai garin nan yau ba kuɗi, wai yau talauci, kai Allah ka raba mu da talauci, ni wallahi ni ya za in samu kuɗi ne, ni fa sai ne kuɗi. To yau ga wata ita ba kuɗin take so ba.
Kila ma a can danginta da kuɗin da komai, lafiyar ce kawai babu.
Ita kawai ta samu lafiyar take. Wallahi kuma da dangin inda kuma suna da kamfanoni, kila yar asali ce, yar masu hali ce ma, duk akwai su a ciki.
Kin ga gata dai kawai a kaka gidan nan.
Da za a ba da kuɗin da suka mallaka ko abin da ta mallaka a bata hankali sai ta bayar, to babu dama.
To ga wani kira yana shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Ina tare da Lawan mai nasara daga garin Bikin.
To Malam Lawan, wace gudunmawa za a bayar?
To, farko da ina ma wannan baki barka da zuwa. Kuma gaskiya wajibi ne da masu kuɗi da hukuma duk su taso su ke kama irin waɗannan abubuwa. In ba haka ba abin zai mamaye mu. Irin waɗannan abubuwa da suke ta lalace, aka samu Boko Haram, yan fashi da makami, cikin daji da masu kama mutane. Dukkan ya faru ne lalacewar irin yadda mutane suke da son taimaka ma marasa hannunsu. Irin waɗannan ƙungiya ta ku abin a yaba musu ne, da duk in ba a tashi ba to da gari ka zama. Arewa wannan kullum muna ta ƙara lalacewa, muna ta ƙara ganin almajirai da mutane ana shiga talauci, amma mutane suna abin suna. Gaskiya titi da zai ci gaba, Allah ne zai mata sakamako, amma wajibi ne masu kuɗi da gwamnati da kowa ya shigo saboda a sai da kace kai gidanka to za yadda ka gina gidan naka ma za a haura ma a je a ɓannata ka. Cikin Allah wajibi ne a gudunmawa da irin ku. Assalamu alaikum.
To muna godiya. To kin ji abin da Malam Lawan yake cewa.
Eh, haka ne kam. Dama shi irin wannan gaskiya masu hali su dinga daurewa, suna yi, wasu suna yi ai. Sani ne ba za a yi ba.
Na'am, to ai kin ga ta hanyar yaɗa zancen, kin ga ta nan ma wani zai ji ma ya san cewar wai mutane suna buƙatar tallafi.
Wasu kuma ba su. Gaskiya kan wasu suna yi, wasu ba sa yi, dan ba za a yi jam'u ba a komai. Amma yana da kyau waɗanda ba su yi a kira gare su ɗin, masu halin da ba sa tallafin su daure, kuma ba sai mai hali ba. Wallahi taimako duk yanda Allah ya miki iya ɗan arzikinki, tallafa wa na ƙasa da ke, ko ki bayar wa irin mu kamfanin mu na Daso Entertainment ko ba yawa, dan da yawa muna jin alert. Dubu, wallahi akwai mai 1000 ma. Wallahi tallahi muna receiving alert ta banki, mai 2000, mai 5000, mai 10,000, ga su nan. Wasu kuma su aiko mana mai yawa.
Na'am. Kin ga wani kamar a misali yana da halin kuma yana da ko kuma kayayyaki a hannunsa da yake buƙatar ya ba da tallafi, amma kuma bai san- Na'am, amma kuma bai san wace cibiyar zai kai ba.
Wanda za a sai kayayyaki. Musamman na hannu na 'ya'yansu. Shine amfanin hira da mu a gidajen rediyo irin wannan Ƙungiyar tamu. Aka hira muka ba da lambar waya da lambar account ɗinmu na banki, to kin ga wannan an sauwaƙa wa mutum. Shi ya bayar fi sabilillah. Ya rage gare mu, mu na tsakiya intermediary, mu kuma mu je mu isar da saƙo. Kuma muna yin video recording da hotuna mu watsa a social media a gani dan a san mun yi, ba dan riya ba. Ba dan riya ba, dan a san mun yi, mun isar da saƙo. Kamar ɗan aike ne ya je ya kai ya ka shaidar gashi an bani.
Na bari mu ɗauki wannan kiran wanda zai kasance kira na ƙarshe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke tare? To ina ga dai ko layin ya ɗan samu mishkila ne. To Hajiya Daso, mutane suna ta turo saƙuna ta kafar sada zumunta mu ta Facebook, inda wai suke cewa ana ta taɓa zancen gidauniya, wai ba a taɓo harkar wasan kwaikwayo ba. Inda a nan gurin Malam Mustapha Alkasim yake cewa wai Hajiya Daso in aka waiwaya ta kan harkar wasan Hausa, kowane kamar yanayi ne ko kuma wani fim ya zama mata kamar wani ƙalubale a gare ta. Kamar wai ya bata wahala ko kuma dai ya ɗan zama ƙalubale a gare ta.
Wallahi da yake abin da yawa ni ba na iya tunawa ma gaskiya, kuma ya zame min jiki fim. Fim ya zame min jiki, na yi ai ƙalubale, na yi kar ai ƙalubale, oho.
Na ke dai kawai dai in kin ya fita ne
Ni na yi sana'a ce, kuma sana'a ce, duk abin da za a faɗi akai a faɗi. Sana'a ce, na yi an biya ni. It's my business.
Masha Allah.
Harkar neman abinci na ce.
Entertainment ne kenan.
Bayan entertainment ma harkar neman abinci, ina yi kyauta ne?
Ina.
Duk wanda ne wa fim sai da ya biya ni. To na haka ni harkar neman abinci na ce, kai ƙalubale kar kai oho. Kowace sana'a duniya tana samun ƙalubale. Shi ma mai tambayan na tabbatar sana'ar da yake ko aikin da yake akwai ƙalubale akai. Ba sana'ar duniya da babu ƙalubale. To ko su yi ko kar su yi, wallahi oho.
To a cikin saƙonki na ƙarshe, wani saƙo zaki aika wa masu sauraro?
To, saƙon na ƙarshe in Allah da ko kuma ba na ƙarshe ba, na kafin wani lokacin, na wannan lokaci kam shine dai ina da gaya jama'a, wannan kamfani na Daso Entertainment kamfani ne wanda ke tallafa wa na ƙasa gajiyayyu, kuma kun gani kun shaida don muna tura a social media.
dai
Instagram page ina shine @SaratuDaso. Facebook account ina Hajiya Saratu Gidado. Twitter account ina kuma Saratu Daso. Shi ma haka yake. To saboda haka duk wanda zai bada tallafi muna bada, ina sake bada number account. Daso Entertainment, Zenith Bank, 1016112097. Sai nambar waya 08022668832. Amma banda kira a gaisa, sai dai a kira a ce ga tallafinmu da za a ba gajiyayyu.
Insha Allah. To masu sauraro, shirin An Kwana Lafiya da aka saurara, inda muka ɗauki kusan sa'a ɗaya muna gabatarwa, inda a yau muka karɓi bakuncin shugabar gidauniyar Daso Entertainment Limited, wato Hajiya Saratu Gidado, wadda gidauniyar tata ta shahara wajen tallafawa gajiyayyu sai kuma harkokin shagalin bukukuwa na ƙayatar da wuraren biki, wanda ni Hidaya Salisu Ahmad na gabatar tare da abokiyar aiki So a madadin shugaban sashen shirye-shirye Usman Tijjani Abdulkadir, sai kuma Kalisa Kabir Aliyu da kuma Nabila Aliyu Tudun Wada da suka sada da ku.
Saratu Hussein Ya'u.
Hidaya Salisu Ahmad a karo na biyu nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Aminci Radio.